Rayuwa wallahi daɗi take mini, dukkan abin da ke faruwa ma ni ba abin da ya dame ni. Eh, rayuwa in dai da goro abin taunawa babu abin da ya shafe ni.
Baba na ce ba, ka ɗan lafa, ba na son irin waɗannan hayaniyar. Ya ina tuƙi kana disturbing ɗina? Ni fa Abala fa ba na son hayaniya ta mun yawa fa. Na ɗauko ka a motar nan tawa ka zo ka ringa damuna, ko an gaya maka nan gidan biki ne ka zo sai wasu surutai kake mun fa. Ba na son irin haka, ka lafa.
Yaro, ya kake neman ka uzura min ina cikin nishaɗin rayuwata? Kai ni fa nan da ka ganni fa ban taɓa zama a ɓacin rai ba. Na haka dan na shigo motar ka ba zai yiwu ka ringa gaya mun rainin hankali ba. Ba kai ka lallaɓa ni na shigo motar taka ba, a kuma ka zo ka takura min.
Baba, ka san me kake cewa kuwa? Ko dai rikicin tsufa ya fara kama ka? Kai fa ka tsare ni ka ce zan kai ka gandun albasa, kuma yanzu ka ringa gaya min ni na lallaɓa ka ka shigo motata saboda neman kai nake yi ko neman kuɗi nake na dole.
La ilaha illallahu, ka ji yaro da shari. Ni ɗin nan ni ne na tsare ka na ce maka za ni gandun albasa? Ni fa ban tsare ka ba, kawai kai ka ce min na shigo. Ka ji fa yaro da shari.
Baba, ka san fa abin da kake faɗa. A gaban Abala kake, ni kuma Abala ba na ɗaukar raini, ba wasa na fito yi ba. Ya ka tsare ni ka ce in kai ka gandun albasa kuma yanzu ka zo ka nemin wani surutai kamar wanda ya ƙone a ka.
An wai ƙonewa a ka kake faɗa? Ai da toyayyen mai na ƙone. Yau shekara 1200 kenan da ƙonewa ta a ka. Kuma bari ka jin gaya ma, da ba a kwashe ledojin ƙasan kwata ba, ba za a yi wa tayan mota faci ba.
Baba, da alama ni na saɓa lamba da na tsaya na ɗauke ka. A cikin riga dai ga ka dai kamar ful mutum, amma da alama ba hankalinka ɗaya ba.
Yaro kenan, ai kai ne ba ka da hankali. Ai zama da hankali guda ɗaya tsautsayi ne. Ai ka tara hankali kamar 1000, kaga at least in wani ya tafi wani yana nan. Ai ni nan da kake gani na ba hankali na ɗaya ba, hankali na ɗaya har 1000.
Bari dai na samu guri na faka na sauke tsohon nan, na fuskanci yau ujila yake so ya sani. Baba na ce ba, mota ta tsaya ɗan sauka.
Ban gane na sauka ba. Ya za ka ɗauko ni kuma ina jin daɗin tafiya a cikin mota ka ce wai na sauka? Kawai kai ta zagaye gari da ni.
Kaga baba, aiki na fito fa ba hauka ba. Ka fara sauka na ce tun kafin ranka ya ɓaci.
Eh, yaro kenan. Ni nan da kake gani na ban taɓa ɓacin rai ba tun da na zo duniya har yanzu. In za ka ja mota ka ja mota mu tafi, dan ba zan sauka daga motar nan ba. Uban wa ya sa na ka ɗauko ni? Ina cikin tafiya ta fa ka ɗauko ni, amma ka ringa gaya min wai wani na sauka.
Kaga baba, daraja shekarunka kawai nake yi, amma wallahi da yanzu ba labarinka ake ba. Ka sauka daga cikin motar nan, ai ba ta tsohonka ba ce ba.
Yaro, kana fa ɓata wa kanka lokaci fa. In za ka ja mota mu tafi, ka ja mota mu tafi, ka ji ko? Yaro, ahe ba ka da mutunci haka? Duk girma na da shekaru na ka ɗauki hannu ka herara min mari haka?
Ka fita na ce daga cikin motar nan tun kafin ranka ya ƙara ɓaci, wallahi jikinka ne zai gaya ma.
A'a, Allah ya baka haƙuri, bari na sauka.
Aikin banza aikin wofi, wannan tsohon tun ɗazu ya kamata na sauke shi ban sauke shi ba. Abala, tun da nake aikin direban nan ban taɓa haɗuwa da wanda ya caza min kai ba sai wannan dattijon. Aikin banza aikin wofi. Au, na ma fa manta, yau kwana 3 babanmu yana nema na ban samu na je ba. Bari kawai na bar kan kwaltan nan na gangara na je na ji neman me yake mini. Baba barka dai, ina kwana?
Kai dai har yanzu ba za ka yi hankali ba, yanzu ne kwana, ba ina wuni za ka ce ba, yanzu ba ka ga yamma ta yi ba, za ka ce min wani ina kwana. Kai dai ina raba ka kai hankali, har yanzu ba za ka yi hankali ba.
Baba ka yi haƙuri, eh abun ne ka san sai a hankali. Wani fasinja na ɗauka a jawo ashe cin kai ne, gabaki ɗaya asaran maina ne a banza ya ƙona min rai. Wallahi shi yasa gabaki ɗaya raina ne a ɓace, shi yasa bana gane rana ce ma yanzu ko yamma ce. Barka da yamma.
Ina raba ka da wannan shegen halin naka, amma ba ka jin magana. Kai kullum a cikin zafin zuciya kake, me yake damun ka ne Abale?
Baba kai ka san cewar dai ina ƙoƙari wajen gyarawa, abubuwa nawa na daina a rayuwata. Yanzu fa bana ma wani shaye-shaye, iya sigari kawai nake ɗan sha. To kaga ai na ɗan canza ko?
To sigarin da kake faɗa ita ba kayan laifi ba ce ba. Kai kullum ina so ka nutsu ka dawo hanyar arziki ta mutanen arziki, amma kai ba ka ganewa ko?
Haba baba, sai sa sai wani ɗaga murya kake so kake mutane su wuce su ji kana mun faɗa ne duk girman nan nawa. Na ce maka fa zan gyara, haba dan Allah.
An yi maka faɗan mana, in ka ji haushi ka daina mana, ka ce wai wani mutane su kasu ji, kai ka daina halinka mana. Na ga ɗan gidan Malam Haladu, ka girme shi da wajen shekara 8, amma baya yin irin wannan halin da kake yi. Yaron ya nutsu sai samar wa babansa abubuwan alheri yake yi, amma kai kullum a cikin jaza mun magana kake yi. Nan naga kwanaki har police station kaje da kai da motarka duka na je na belinku.
To yanzu baba dai zahabal umuri zahaba, abin da ya huce ya riga ya huce. Kawai dai yanzu na ji zan kiyaye. Na ji ka kira ni, kawai ka gaya min saƙon da za ka gaya min, akan aikina nake yanzu, ba na son na zauna.
To kana ji na ko? Dalilin da ya sa na ce maka ka zo shine, kai na fuskance ka idan ba tsayar maka da mata aure ne ba, ba za ka yi aure ba. Don haka Lantana 'yar gidan Habiba ita za mu aura maka.
A haba, kamar ni Abale na auri Lantana, ƙazamar yarinyan nan, haba baba, kuma ko auren ma za a mun sai a je a ɗauko wata Lantana. To alkur'an ni ba zan auri Lantana ba. Ni barin gaya maka baba, ni fa yanzu ma ban shirya yin aure ba.
To ba ka isa ba, mu ne iyayenka ko kai ne iyayenmu da za ka zauna kana gaya mana abu? Kai ba a harkar arziki da kai, duk ba hanya ce da ta kashiri ba muke so mu maka auren, amma kana cewa wani to me laifin Lantana? Lantana fa yarinya ce mai kirki kuma tana da hankali.
To kuma shi kenan ko dan taimako ni ba za a duba soyuwar zuciyata ba? Ni fa ba kowace arkacin yarinya zan aura ba, dole sai wata yar ka gane dai daɗi.
Kai Tanimu, ina ja maka kunne amma ba ka jin abin da nake gaya maka ko? A mazaunina na mahaifinka yanzu Tanimu, ban isa in baka umarni ka bi ba.
Haba baba, ya kake ce min wani Tanimu? Ni fa wannan sunan na riga na kansile shi. In za ka ce Abala ka ce Abala, in ba za ka faɗa ba kawai kai shiru baba. Me ya wani Tanimu? So kake ka kunyata na a cikin mutane?
Ka ji ɗan iskan yaro. Na faɗa ɗin Tanimu, ka yi abin da za ka yi. Na yanka maka rago, na naɗa maka suna mai daɗi Tanimu, amma ka zo ni za ka yi wa fi'ili wai wani Abale? To ba za a ce Abalen ba, Tanimu zan ce, kai da abin da za ka yi.
Ni yanzu baba bari na ware, tunda na ga zuciyarka ta ɗoɗime har wani kwaɗa min mari kake yi. Yaushe rabon da ka ci min irin wannan abin? Tun ina ɗan ƙarami na, amma ka ɗaga hannu ka wani mare ni. A mazauni na na yanzu ni fa Abala ne fa, uban daba ne ni, amma wai baba ka ringa ɗaukan hannu kana mari na. Yanzu irin waɗanda muke razana su in suka gani ba sai ka kunyata ni ba, su raina ni.
To an mare ka. Wallahi na ƙara wanke ka da mari. Ni za ka ringa zama a gabana kana gaggaya min maganganu sai ka ce ba ni na haife ka ba.
Yanzu dai baba ni bari na ware kawai, tunda na ga dai yanzu abin namu ba zai taɓa sulhuntuwa ba. Kawai ni bari na koma bakin aikina, kuma magana aure ka ajiye ta a gefe, Lantana fa ba zan aure ta ba.
To bari ka jin gaya maka, Baka isa ba, lantana sai ka aure ta, kuma ka shirya nan da sati mai zuwa za ka je zance gidansu.
Tab, ni za yi wa dole, wata tsiyace ba sai na ƙi zuwa ba, ba sai ka ganni za ka ce na je ba.
Kai me kake cewa a cikin zuciyarka? Ka fito fili ka faɗa mana.
Ni fa baba ba magana ne ba, kawai cewa ne Allah ya kai mu.
Jama'a, mu haɗu a kashi na 5 domin ganin auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Mun gode.